Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon bidiyo kamar yadda muka saba. So akwai group namu da muka buɗe wanda muke participating a wasu campaign haka. Misali dai kawai kai tsaye mu ce yapping a Twitter kenan. So na yi bayanin cewa zan kawo mana practical video yanda za ka yi creating post ya zamana clearly babu wani tsoron kar a yi abunan ɗinka, kar a yi suspending account naka. Saboda akwai abubuwan da mutane suke amfani da shi. Wasu sukan yi amfani da AI ne su yi generating wannan posting ɗin. So yin generating da AI ba laifi ba ne. To amma tun da X suka ƙaddamar da wannan bot nasu na, ko in ce AI nasu na Grok, wannan shi ya ba su dama cewa duk wani rubutu da ka yi yakan iya gane ba mutum ne ya yi ba. To akwai ɗan dabaru da ake yi wanda ake caccanza duk wasu rubutu da ka yi ko kai generating ta yanda shi kansa AI ɗin ba zai gane cewa AI ne ɗan uwansa ya yi ba. So wannan dalilin shi zai taimaka ma, saboda in har za ka ci gaba da yin posting wanda zai nuna AI ne, to fa za su yi ta tara ka ne. Sai lokaci ɗaya sai su kama ka, shi kenan sai ka ga an yi ma suspending account ɗinka. So abu na farko shine za ka zo ka yi following Telegram namu, sannan zan sa mana link ɗin group ɗin a cikin description na nan bidiyo, sai ka je ka yi joining ɗin group idan kana participating a irin wannan campaign ɗin. Misali idan kana yapping kenan. So da farko idan na shiga Twitter kamar haka, bari mu ga practical na akwai Tiria, akwai kuma Almanac da muke participating a kan su yanzu haka. So idan na shiga kan account ɗina, so bara mu ga profile ɗina kamar haka da muke gani. Ok, to idan muka zo kamar haka, bara in je akwai posting da na yi yanzu. So kun ga ga na farko. Kun ga ga yanayin yadda na tsara rubutun. So na yi shi ne akan Almanac, ga hoton da na yi generating nan. Sannan idan muka duba na yi tagging ɗinsu, sannan kuma na yi tag na wannan sunan nasu da ake amfani da shi. Saboda idan suka zo dubawa, misali ko da wannan searching ɗin aka yi da iya wannan kalmar, to duk wanda ya yi posting ya yi amfani da ita za ta fito da wannan posting ɗin. So idan muka sauko ƙasa kuma, idan muka zo ɓangaren reply, za mu ga akwai ɗayan da na yi yanzu. So kun ga ga ɗayan nan. Duka posting ɗaya ne amma sai na raba shi biyu saboda rubutun in yayi yawa in baka da blue tick nan ba za ka iya yi ba. So a nan za ku ga na ƙara yin tagging ɗin cookie saboda ya bani dama na ci gaba da rubutun, saboda rubutun bai yi yawa kamar yadda zan ce ba zan iya ci gaba ba. So me ake nema ma duka a engagement? Engagement da ake yi, yawanci mutanenmu da suke participating a cikin group da ake yin yapping da yawa sukan yi kuskure. Kuskuren kuma shine sai a ce dole sai ka yi wato reposting na wani posting idan ka je ka yi participating a wannan yapping group ɗin. So repost baya ɗaya daga cikin engagement ko kaɗan. Engagement shine misali a yi comment mai kyau. Comment mai kyau wanda zai ɗau hankali, ya zamana cewa ba generating da aka yi da AI ba, kuma comment ɗin ya daidai da posting ɗin da aka yi, wannan shi yake jawo engagement. So yanda za ku ga mutane da yawa a nan, misali a nan za ka dinga ganin duk posting da ka ga mutane da yawa sun taru a nan wajen 'yan layi layin nan, to wannan shi ake buƙata, ba wai yawan liking ko kuma yawan reposting ba. Wannan engagement ɗin ake so. Sai liking ɗin, sai comment, amma wani repost duk wannan kawai a yi sha'ani ne. So ba tare da na bi mun yi surutu da yawa ba, bara mu je mu yi amfani da ChatGPT. So amma misali kafin nan idan ina so na yi, za ka je ka nemo project da kake so ka yi participating a kansa. So yanzu misali ina so na yi bincike akan wannan Almanac ɗin. So kun gan shi nan? So idan muka shigo misali, sai na shiga cikin link tree nasu kamar haka. A nan sun jera duk wani information da ya shafi project nasu. Hanya ta farko kenan zan nuna muku. So a nan sai ka zo ka nemi inda suka sa na website ɗinsu. Ga website a nan. Sai in danna kan alama ta icon ɗin website. So ba zai buɗe min ba. So don haka bari in duba. So a nan ban ga abunan ɗinsu ba. Ban ga normal project ɗinsu ko in ce normal website ɗinsu ba saboda nan baya buɗewa. So dai abin da ya kamata na yi shine ranar je na yi muku practical da wani daban, bara mu je mu nemo. So ga wannan Tiria ɗin.
So yanzu misali zan zo kan profile ɗinsu kamar haka. So bayan na zo ga Linktree nasu suma zan je in shiga. So za mu ga posting ɗinsu nan, ga su nan sun jera link na website nasu. Sai na danna kan website kamar haka. So bayan na danna kan website nan, zai bani cikin shafin su. So ku lura anan abu ne mai sauƙi. Ko ka iya Turanci ko baka iya Turanci ba, wannan step ne mai kyau wanda ya dace ka yi amfani da shi a lokacin da kake yapping na wani project. Zai taimaka maka samu engagement har kai claiming leaderboard a cikin wannan yapping naka. So sai mu sauko ƙasa. Na farko za ka iya zuwa ka nemo white paper nasu ko kuma ka je ka dubo about nasu. Kun gane? So bara mu je can ƙarshen ƙasa. Idan muka zo platform agreement, privacy policy, use card. So normal dai. Bara mu sauko ƙasa. So ga what is Tyria nan kamar haka, sai mu danna kai. So idan muka danna, zai fito mana da wannan rubutun. Misali kun ga wannan ba white paper ba ne. In nan ɗan takaitaccen bayani ne akan project ɗin. To kun gani, Tyria is a full stack infrastructure with the priority trading technology and menene menene. To kawai sai ne copy nasa. Kun gan shi nan? Abu na farko kenan. Hanya ta farko da zaka generating good quality content na project da kake ka abuna yapping a kansa, sai ne copy kamar haka. Sai na fita, sai in tafi Chat GPT. Ko da iya wannan step ɗin zaka iya yin yapping naka cikin kwanciyar hankali. So ga Chat GPT. So akwai prompt da zan bamu, zan sa mana shi a Telegram namu, sai in sa mana link ɗin. Idan ka taɓa zai kai ka kan prompt ɗin, sai ka kwafi wannan prompt ɗin. So ga inda nake amfani da prompt ina a Chat GPT kamar haka. So da farko ga abunan ɗina, ga prompt ɗin, zan yi select text. Ga prompt ɗin nan na farko da nake bashi. Wannan na samu prompt ɗin nan ne nima daga ogana. So Sheikh kenan, Sheikh Umar Fulani, na san da yawa za ku san shi, musamman ma abota Facebook. So wannan a can a wajensa na samu wannan quote ɗin. Mun yi waya mai tsayi da shi yayin da yake bani training akan yadda ake wannan yapping ɗin. So sai na zo da farko zan yi pasting wannan passphrase ɗin a prompt ɗin nawa, kun gan shi nan? To sai na sauko ƙasa. Wannan rubutun da na kwafo a cikin shafin Tyria, sai na zo na yi copy, sai na yi pasting nasa a ƙasa. So kun ga na ce ta yi paraphrase na this article for me into a professional and formal one according to the level of what it contains. To sai na zo sai na sa wannan alama ta colon ɗin nan, sai na pasting wannan abun ɗin rubutun nawa. Za ta canza duka word ɗin asalin su da suka yi amfani da shi, amma dai ma'ana ɗaya zai ba da da wanda suka rubuta, amma akwai different, akwai bambanci kenan. To sai na tura. Bidiyon zai ɗan yi tsayi, sai an yi haƙuri an kalla. So idan muka zo muka duba, kun ga anan sun ce Tyria is a full stack infrastructure. Tun a farko za ku ga an canza, an ce Tyria is a comprehensive full stack infrastructure that integrate proprietary trading technology. Mu ba 'yan boko ba ne, sai kuma na afuwa. So kun ga gashi nan an canza mana mataki na farko kenan. So a nan mun tsarkake link ɗinmu, mun tsarkake content ɗinmu ta farko kenan. Mun samu content ya samu 50% a cikin abin da muke nema. So kun ga mun samu content mai kyau. Na farko mai ma'ana ne, na biyu kuma an canza asalin word ɗin da su suka yi amfani da shi. So sai mu koma cikin Twitter kuma. Ba wahala fa. Ku koma cikin Twitter. Bayan mun koma cikin Twitter, sai mu zo mu shiga cikin Grok na da yake kan Twitter. Kun gan shi nan? Ok, bayan Grok na Twitter ya buɗe, sai na ƙara yin pasting wannan abunan ɗin. Ga prompt ɗinmu, ga kuma wanda ChatGPT ya canza mana. Ga na asali da muka kwafo a site ɗin Tyria. Ga wanda ChatGPT ya canza wannan ya dawo wannan. To shi ma yanzu ba mu yarda na ChatGPT ɗin ba, za mu baya Grok ya canza na ChatGPT ɗin ya koma wani daban. Ok, to sai mu sako ƙasa kamar haka, sai mu paste na ChatGPT. So sai mu tura kamar haka. So Grok zai canza mana shi ma, zai ba mu sabon post kamar haka. Kai Grok, mu je mana. Yauwa, to sai mu tura kamar haka. So gashi mun tura, shi ma Grok zai canza mana wannan rubutun wanda shine zai baka rubutun ya fita kamar normal mutum ne ya yi dama can. So kun gani? A Ya ce Tyria constitutes a holistic full stack infrastructure that seamlessly merge menene ɗinsu, gashi nan dai. To mu duk wannan bai dame mu ba, mu dai mu samu content namu mai kyau muke buƙata. So kun ga ya canza mana. To yanzu sai mu yi amfani da na Grok. Za ka iya ka je ka ƙara kai cikin DeepSeek ya ƙara canzawa ya tace shi. To amma normal ne za ka iya amfani da shi a nan. So bayan mun yi copy daga Grok, sai mu je mu nemi notebook namu na kan wayar mu. Sai mu buɗe new tab kamar haka. So sai mu paste wannan abun da muka kwafo daga wajen Grok. Wannan shine abun da muka kwafo a wajen Grok. Kun ga inda matsalolin suke nan. Nan duka wasu haukar code ne wanda zai baka, zai tabbatar musu cewa wannan rubutun ba kai ka rubuta ba, copy kai. To kaga kai baka sani ba. So ga asalin rubutun kuma daga ƙasa. So in ka kai shi kai tsaye Twitter, Twitter za ta gane ga inda aka yi rubutun, ba kai kai ba. So sai mu zo sai mu copy a nan. Amma kafin mu copy, za ku ga akwai wani dash a nan, ga wani mai tsayi a nan shi ma. To duka irin wajen full stop nan, ga nan wajen web3 integrated nan, so shi ma sai mu je duka mu ciccire su. In muka cire sai mu bada space. So in muka cire sai mu bada space. Mu cire shi ma sai mu bada space. Mu cire mu bada space. So rubutun mu ya zama daidai. Abu na biyu shine sai mu duba inda aka yi, me ake cewa, wajen da aka yi full stop. Za mu ga ba a sakin layi a wajen ba. Sai mu nemo shi ma mu ga ina ne aka yi full stop. Sai mu sauko da rubutun ƙasa. Full stop, full stop, full stop. So nan bai bamu da full stop ba, amma idan ya baka da full stop, to sai ka zo ka sassauko da shi ƙasa. Misali ka raba rubutun daga full stop zuwa ƙasa. So wannan ya haɗe mana shi waje guda ne. Ok. To abin da muke gudu ɗin dama wannan code ɗin da suke sawa. Idan ka je Twitter kai tsaye kai pasting, ba za ka ga code ɗin ba, amma su za su ga wannan code ɗin saboda kwafowa kai daga wajen AI. Shi kuma AI ɗin na Grok ya ba da wannan code ɗin ta yadda duk inda aka yi pasting wannan rubutun a Twitter an san ba kai ne ka yi ba, kun gane? So sai mu je sai mu copy iya nan. Bayan mu copy daga nan, sai mu copy, sai mu koma baya. Sai mu ƙara buɗe new tab, sai mu ƙara pasting wannan rubutun don ya tabbatar mana babu wancan code ɗin. Kun gani babu wancan code ɗin? So sai mu ƙara copy a nan. So bara ku ga nan shine da ake creating post. Wannan bidiyo na farko ne. Idan na ce za mu je step na gaba, bidiyon zai tsayi. So wannan shine yadda za ka yi creating code. So idan kuna so kuma ku ga yanda nake creating bidiyo na a hoton da nake amfani da shi, so sai ku ce mana eh kuna buƙata, ku rubuta a wajen comment, zan nuna muku yadda ake creating photo. So idan muka zo nan wajen kamar haka, akwai posting da na yi ɗazu akan Almanac, dole zai ɗauki hankalin ko su project ɗin suka ci karo da wannan posting ɗin, rubutun zai ɗauki hankalinsu. Kun gan shi nan? To yanda ake generating wanda zai daidai da abunsu, logon su da kalar abubuwan da suke yi daidai da abun da kai kake creating. So idan kuna so shi ma sai ku rubuta mana a wajen comment, zan ƙaro mana shi a bidiyon mu na biyu insha Allah, ta yanda kowa zai fuskanta. So wannan shine step na farko yanda ake creating na content, good quality content akan yafin da kake ko kuma ma ba yafin kake ba, kana so Twitter ɗinka ya gini da wuri. So wannan shine step na farko da ake bi a yi creating good quality content da zai baka viewers masu kyau a cikin wato Twitter. So duk wanda ya participating. So wannan shine yanda ake yi. To mu kasance da ku a bidiyo na gaba. So yanzu abin da zan yi kawai, zan iya zuwa ne creating post ɗina, sai ne pasting wannan rubutun. Shi kansa Grok ɗin mun masa wayo, bai isa ya gane a ina muka samo rubutun ba. So a nan idan ka ga rubutun ya yawa, sai ka iyo copy kamar haka, sai ka raba post ɗin biyu, ka tafi new site, sai ka je ka yi pasting wannan post ɗin. Ya fato gashi yanzu kawai kai tsaye post ɗin zan yi kamar yadda muke gani. So amma zan iya zuwa na ɗauko wani photo da nake so na amfani da shi a bidiyon mu na gaba. Idan kuna so ku rubuta mana a wajen comment cewa kuna buƙata mu nuna yadda ake creating irin wa'yancan hotuna da kuma step na gaba yadda za ka yi creating post mai kyau ba tare da ka yi copy na wani ko kuma ka je ka yi posting AI ya gane ɗan uwansa AI ne yama ba. So kun ga wannan step ɗin kaɗai idan ka riƙe shi za ka iya gina Twitter naka. So mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Na gode.